Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da ƙara sake saduwa a shirin lafiyar mai azumi. A yau insha Allah za mu ba da shawarwari yadda mai azumi ya kamata ya mu'amala lokacin rana kafin shan ruwa kenan. Yana ɗaya daga cikin shawaran da muka bayar a baya, bai kamata ga mai azumi ba ya yi sahur da abu mai nauyi ko mai maiƙo wanda wannan zai tasiri a wajen sa shi ƙishirwa. Sannan kuma bayan mai azumi mun ce ya samu ya sha abu mai ruwa-ruwa kuma ba wanda yake da maiƙo sosai ba, don ya tashi lokacin rana yana da kyau ya taƙaita mu'amala zama a cikin rana, domin zama a cikin rana da dukan ranar nan da yanayin weather da muke ciki zai saka mutum ya dinga yin gumi, wanda wannan sanda kake gumi ruwa ne kake ƙara fitowa a cikin jikinka, wannan kuma zai ƙara sa ka ƙara jin yawan ƙishirwa, sai ya zamanto ka ƙara zama ka ƙara samun kasala da rashin ƙarfin jiki kenan. To sannan kuma idan har ya zama lallai sai mutum ya yi wannan mu'amala a cikin rana, idan son samu ne samu abin da zai kare kansa daga rana, misali kamar lema ko kuma irin 'yar hulan nan da ake sa ta kare rana, wannan zai taimaka mai matuƙa. Saboda yawancin cututtuka duka da suke faruwa, akwai cututtuka da dama wanda suke da shi, to zafin rana da rashin ruwa a cikin jiki zai ƙara sa wannan ciwo nashi ya ƙara ta'azzara. Misali kamar waɗanda suke da ciwon amosalin jini ko kuma mutum da yake da irin dutse ɗin nan na ƙoda, wannan duk zai tasiri da a cikin lokacin da mutum yake yawan shiga rana ko kuma yayi wani aiki mai yawa wanda zai sa shi gumi ya ji wahala. So duka-duka a nan za mu dakata a wannan shirin namu na yau, sai ku tara don ci gaban wannan shirin nan gaba. Assalamu alaikum.